Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, barka da zuwa darasi na 31 na jami'ar koyon CorelDRAW tare da malamin gida. Idan na nuna maka wannan, na ce guda nawa ne a nan, wato gidan faifayen sidin nan, na san za ka ce guda ɗaya ne. Amma zahirin gasken shine da zaran na fara bazawa za ka tarar da cewa akwai wa'yansu a baya, wanda inda tun farko haka na ce maka, na san za ka ce guda biyar ne. Saboda haka darasin da za mu yi a yau shine stacking order, ma'ana jere daga ƙasa zuwa sama. Bari mu nufi fuskan na'ura mu ga abin da za mu koya a yau. Idan muka dubi fuskan na'urar tamu, za mu tarar da cewa akwai tsiffa mai dungu huɗu wanda guda ɗaya ne muke iya gani. Amma da zaran mun kama wannan tsiffar muka fara kaiwa gefe, za mu tarar da cewa akwai waɗanda suke nan a bayansa, kamar yadda muke iya gani a yanzu. Wato a CorelDRAW duk abin da ya taho daga baya zai tsaya a sama ne, maimakon ya je ƙasa. To haka tsarin yake. Amma CorelDRAW ta baka ‘yanci yadda za ka iya canza a tsayuwar wanda yake baya zuwa gaba, zuwa tsakiya da dai sauransu. Saboda haka bari mu duba, saboda yana da mahimmanci sosai a CorelDRAW. Idan muka duba, za mu da cewa ita wannan tsiffa mai dungu huɗu, wato mai ruwa ɗora, ya nuna mana cewa ita ce a ƙasa. Amma idan ka yi right click, za ka iya canza yanayin tsayuwar ko jerin. Idan ka zo ka order, za ka ga inda aka ce to front page. Idan na danna, za mu da cewa kamar dai yana nan a nan ne, amma in ka kawo shi har gaba nan, za ka da cewa shi ne a gaba. Idan na ɗauko na ajiye a nan, za mu da cewa ba wanda yake gaba da wannan siffa mai dungu huɗu wanda ke da launin ruwan ɗorawa. Idan muka zo muka taɓa shi wannan, wato mai ruwan bula, muka yi right clicking, za mu da cewa akwai to back page. Wato in ka danna to back page, zai ɗauki duk wanda ka zaɓa ya kai ta can baya. Misali, yanzu idan na danna, za mu da cewa ya haura can baya kamar yadda muke iya gani a fuskan na'ura. To kazalika za ka iya kuma taku ɗaya gaba ko taku ɗaya baya. Bari mu ga yadda hakan zai kasance. To yanzu idan muka zaɓi wannan ja, muka yi right clicking, muka ce order, za mu ga to front layer. To duk wannan da front page ɗin kusan abu ɗaya ne, sai dai akwai a daki-daki wanda in muka zo practical za ka gane. Amma a wannan shine yanzu idan na danna, har ila yau za ga ita ce a gaba, kamar da nake ajiyewa a fuskar na'urar nan kake ganinta. To akwai taku ɗaya baya, akwai taku ɗaya gaba. Misali, yanda wannan yake yanzu haka, idan na ce OK, idan na ce order, sai na zo ni nan, to idan ka ce back one, wato zai taku ɗaya baya kenan. Idan na danna, za mu da cewa ya je taku ɗaya baya. Idan muka sake dannawa, muka ce taku ɗaya baya, ya haura bayan wato wannan mai launin a purple kenan. Sannan duk da haka, idan muka da shike yana baya bara mu gani ba, amma muka jawo shi baya nan inda za mu iya ganin fuskan, to za mu tada ciwon dama shi ne a baya. Sannan akwai wata tsari kuma, bari mu yi mu gani. Idan na zaɓi wannan, bari in rage girman saboda mu samu sukunin ganin abin da ke gaba da baya. Idan muka yi right clicking, muka je mu order, to nan zai ce mana akwai yadda muka yi back one, to haka za mu yi forward one. To bari mu yi saboda sha'anin koyo. Idan na ce forward one, wato taku ɗaya gaba kenan, wato zai lale kamar daga nan ya koma nan. Idan kuma ka ce back one, to zai taku ɗaya. Ka sake zaɓa ka ce back one, zai sake da za in dai har akwai tsiffa da ke gaban shi, wato zai koma baya, ko kuma a gaba a baya ne zai koma gaba. To akwai wanda ake kira in front of da kuma behind. Wato CorelDRAW tana so ka nuna mata shin abin da ka zaɓa ɗin nan a ina ne kake so a ajiye, a gaban waye.
Misali, idan na ce right click yanzu haka, na je order, to idan muka ce in front of, to za mu da wannan a ita kifiya mai ƙiba tana so ka nuna mata shin a ina kake so ka aje, a gaban wace tsiffa. Idan na ce ina so in aje a gaban mai ruwan bula, to za mu da cewa dab shi ne a gaban mai ruwan bula. Don kuwa idan muka ɗauko wannan muka aje a gefe, muka ɗauko wannan muka ajiye a gefe, za mu da cewa ita ce a gaban mai ruwan bula. Sannan kuwa idan na haɗo su kusa nan, sai na ce ina so mai ruwan bulan nan ya kasance a in front of, wato wannan jan, don duk kifiyar in dai ka nuna kifiyar wa kake so ta tsaya a gaba ko kuma wa kake so ta tsaya a bayan wadda ka zaɓa, to haka ba musu ita CorelDRAW za ta bi ra'ayin taka. To yanzu idan muka ce a gaban wannan jan, za mu da cewa nan da nan ta ƙauro zuwa gaba. To kada mu manta muna da doshe. Idan ko muka yi right clicking yanzu, misali muka zaɓi wannan, sai muka ce order, to za mu ga cewa muna da back to page, wato idan ka danna Control da kuma End a keyboard ɗinka, nan take za ta koma baya. Haka kuwa in ka zo back of layer, idan ka danna Shift da page down, to za ta koma baya. Saboda haka ka gwada ka gani, don CorelDRAW tana son darasin da muka yi kana ɗan gwadawa, ka je gaba, ka je baya, don yin haka yana da mahimmanci sosai. Idan muka zo mu wato practical, za ka fahimci abin da muke nufi dalla-dalla. Saboda haka mu kasance a darasi na gaba, wato darasi na 32, domin mu sake yin wata ƙayataccen darasin. Sai mun haɗu a darasi na 32. Na gode.